Littafin Gidan Solo kashi na 8. Alhaji da ke buƙatar ki ya ce ki same shi. Ok kawai ta ce tare da juyawa ta ga Uware ta ce, "Dear, zan je na ji da shi na dawo. Ko za ki je mu je tare?" Eh, zan je domin ni ma a matse nake. Wannan yarinyar ta gama da mu. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ki bar ta kawai, za mu haɗu ai. Daga haka duka suka fice zuwa hotel ɗin da Alhaji Mande ke jiranta. Ko da suka je ba su wani wahala ba tunda ya ba su lambar ɗakin. Knocking suka yi ya zo ya buɗe musu. Duk da kasancewar ganin su su biyu ne bai wani damu ba illa washe baki da ya yi yana faɗar, "Wow, har two babies, gaskiya na ji daɗi sosai." Murmushi duk suka yi ba wanda ta ce komai. Ƙarasa shiga cikin room ɗin suka yi. Cikin zaƙuwa Zuzu ta riƙo hajiyar shi domin ta ji yanayin girmanta. Ɗan yatsuna fuska ta yi domin ba laifi tana da ɗan girma sai dai ba yadda suke so ba. "Wash baby, kin ji ta a tsaye ko? Ku kaɗai kawai take jira." Ba su ce komai ba suka shiga tuɓe kayansu. Ai Alhaji Mande na yin arba da manyan nonuwa ya yi wani kukan kura ya rarumi nonuwan Zuzu yana murzawa a tare da saka ɗaya a bakin shi yana tsotsa. "Wash Alhaji, ka sha sosai. He daɗi, sha sha sandan girmana, wallahi ba ƙaramin so nake a sha min ba. Ah, daɗi sosai," ya faɗa a birkice jin Uware ta saka jelar shi a baki. Aiko ta dage tana shan sandan girman nasa da yake tsaye, shi kuwa yana shan nonon Zuzu yana murza ɗaya, ita kuwa Zuzu tana murza mishi lips ɗin shi sosai ya birkice yana musu ihu domin ba da wasa Uware ke tsotson shi ba. Ganin zai iya kawowa ne ya ɓata musu aikinsu ya sa suka ja shi zuwa kan bed. Kwantar da shi suka yi suka ware ƙafafuwan shi domin sun gane baya ɗaukar dogon romance. Haka ya sa Uware hawa kansa ta saita jelarsa cikin ƙasanta. Daɗi, ta faɗa tana fara up and down a kan shi. Zuzu na murza 'yar tsakarta kuma tana tsalle a kan Alhaji Mande. Aiko duk ta gigice, Zuzu murza ta take sosai. "Wayyo daɗi, Aish murza min ita, wash daɗi." Shi ma Alhaji Mande ihu yake jin yadda buransa ke nutsewa cikin ƙorama. A gigice ya zura hannun shi cikin ƙasan Zuzu yana zura yatsar shi a ciki ya ce, "Wayyo daɗi, daɗi, oh wash 'yan mata gidan daɗin duniya, wayyo wayyo burana ta ɗebo daɗi." A zabure Zuzu ta miƙe tare da raba ƙafafuwanta biyu daidai kan shi ta ɗora mai ƙasanta a baki. Aiko ya saka hannu biyu ya tale ƙofar ƙasan tare da tura harshen shi a ciki yana cinta da harshe yana tsotsawa. Ita kuwa Uware tana cin shi da kanta. Gabaki ɗaya duk sun ruɗe hotel ɗin da ihu da suke yi suna ƙwaƙule junansu cikin mugun jin daɗi yadda suke ɗibar harka har ya kawo. Ba ƙaramin daɗi ya kasance da su Alhaji Mande ba. Ya ji daɗi haka ya sa ya cika musu jakarsu da manyan kuɗaɗe. Ba shi ya bar hotel ɗin ba sai wuraren ƙarfe 3 na dare ya nufi gidan shi, su kuwa ya bar su nan suka kwana. Washe gari suka kama gabansu. Ko da ya je gida cewa matansa ya yi wasu kaya ne suka saukar mishi yau da daddare nan shi ya sa ya yi dare. Bata ce mishi komai ba illa taɓe bakinta da ta yi. Ta juya tana mitar ya batta tana baccinta. Ni ko na ce, "Baccin asara, mijinki yana can yana holewa amma ke jaka ko a jikinki." Wannan kenan. Hajiya Zulfa tana koma gida ta kalli PA ɗinta ta ce, "Mu'az, ina buƙatar yarinyar nan ko ta halin yaya a kawo min ita.
Ba tare da an bari wayancan ƙadangarun barikin sun raɓe ta ba, domin ba na son ƙazanta. Kar a bari kowane namiji ya raɓe ta, domin ita ɗin mallaki ta ce, ta zama ɗaya daga cikin ƙaddarata. Wannan shine umarni na. An gama, ranki ya daɗe. Good Mu'az, ina iya buƙatar zafafan 'yan mata huɗu masu kyau da tsarin halitta da ingarman namiji ɗaya. Zuwa safe na gansu a falona. Idan kuma ba a same su ba, to ka shirya zama madadinsu. Ina so a ci ni har sai na manta inda nake. An gama, ranki ya daɗe. Yadda kike so a yi hakan za a yi. Bata jira cewar shi ba, ta haura zuwa bedroom ɗinta. Ana ta kira ma'aikatan suka dannawa ta yi, ma'aikata suka zo domin a yi mata wanka da shirin kwanciya. Sai da suka gama ƙwaƙule ta tas, kana ta shiga bacci da mace biyu a maƙale a jikinta da tunanin wasu kamar 'yan mata Mu'az zai kawo mata gobe, domin dai bata ƙoshi ba da wannan tunanin har bacci ya yi awon gaba da ita. Allah ya shirya mana zuri'anmu. Washe gari bayan sun yi sallan asuba ne suka ga Ifunanya na motsi, tana kuka ƙasa-ƙasa tamkar bata cikin hayyacinta, sai juyi take yi a kan bed ɗin tana kuka. Miƙewa suka yi dukkansu suka yi kanta suna mata magana, amma ko kallon su bata yi ba. Wannan abin ya yi mugun ɗaga musu hankali, domin kukan da take ya yi yawa. Cikin sauri Laila ta fice zuwa fat ɗin Sheikh Isran domin ta sanar da shi abin da ke faruwa. Tana fita Maharuf ta fita domin ta gaya wa ummanta, sai dai tana fitowa ta ci karo da Hajiyar Sama. Ke auta, lafiya kike firgice haka? Hajiya, wallahi wata anti ce ya Sheikh ya kawo ta ɗakin mu jiya. Tana bacci, shine fa yanzu ta farka tana ta kuka, zo mu je ki ga. Ta faɗa tana kama hannun Hajiya. Cikin mugun mamaki Hajiyar Sama ta bi bayan yarinyar. Tana tunanin wace yarinya ce Sheikh Isran kuma ya kawo. Suna shiga ta ganta kwance. Sai sharan kuka take yi, tana wasu zantuka da yarenta wanda baka jin abin da take faɗa. Iye, arniya ko inyamura, domin wallahi wannan inyamura ce. Wato abin nashi har ya kai haka ba mu sani ba. Yana fakewa da addini amma yana cin dunduniyar addini. Yanzu in banda lalacewar irin ta Larabawan farko, me Isran zai yi da inyamura fi sabilillahi, wanda ake biya da zuƙeƙiyar yarinya kamar Mufida yana gudu, shine yanzu zai kawo mana wannan arniya? To haɗa ni wallahi sai ta bar gidan nan. Ta faɗa tana janyo ƙafar Ifunanya za ta kifar da ita ƙasa. No Hajiya, karki fara haka, ya faɗa cikin muryar shi mai ɗauke da kalamai da ƙwarin jiki wanda kai baka isa ka ce akwai abin da ke damun shi ba. Nan kuwa duk abin da Hajiyar Sama ke faɗa akan kunnen shi ne. Lalle zaro ido take yi tana jin haushin halin irin na mahaifiyarta. Wani mugun kallo ta watsa mishi duk da ta tsorata da ganin shi wurin, kafin ta ce, to wallahi ta bar gidan nan, domin ba za ta zauna ta ɓata masa tarbiyyar yara ba. Ba yadda inyamura za ta zauna a cikin gidan nan, ta faɗa cikin isa. Lumshe lulu iya ɗin shi yayi kafin ya shafa kwancacciyar suman fuskan shi, kana ya dube ta ya ce, gidan ubana ne Hajiya, zan iya ajiye duk wanda nake so a cikin shi. Daga hakan ya zaro wayansa a aljihu ya shiga kiran wata namba. Ana ɗagawa ya ce, wa alaikum salam. To ka shigo da shi. Ina bedroom ɗin su Laila. Daga hakan ya yanke wayar. Bambami Hajiyar Sama ta ɗauka kana ta fice daga ɗakin, tana ƙara jaddada cewar Ifunanya ba za ta zauna a gidan nan ba. Don Allah ya Sheikh, ka yi haƙuri da halin Hajiya don Allah. Shiru ta yi ganin wani kallon da ya watsa mata.
Kafin ta ji ya ce, "Tsakanin uwa da ɗa ai sai haƙuri. Ita uwa ce a gare ni ai. Ta yi hukuncinta kuma na ji ta." Shiru dai bata ce komai ba kafin ya ƙara yin magana. Imran ya zo shi da wani likita. Hanya suka bashi ya duba ta, kana ya ɗibi jininta kafin ya ɗago yana duban Sheikh Isran ya ce, "Ba ta cikin hayyacinta ne. Zan je na yi mata test mu ga abin da ya haddasa mata hakan." Sai da ya kammala. Sai dai fa a kalamanta na yi tana faɗar wai an kashe iyayenta, an zalunce ta. Ido suka waro a tare daga Sheikh Isran har Imran, domin doctor ɗin Ibo ne kuma da Ibo take surutun nata. "Subhanallah, please doctor, saurara mana abin da take faɗa please. Maybe abin da ya shafi rayuwarta ne take faɗa." A cikin rashin hayyaci cewar Imran. "Ok," ya faɗa kana ya maida hankalin shi gare ta. Duk abin da ya faɗa yana gaya musu da wanda ke da amfani da kuma na shirme. Sai dai kalamanta uku sun ɗaga musu hankali su duka, musamman Sheikh Isran. Cewar an kashe iyayenta maybe gaskiya ne domin shi ne abin da tafi nanatawa, kuma ana bibiyar rayuwanta maza da mata a kawo mata hari. A cikin sambatun nata nake tambayar ta me ta aikata musu suke son raba ta da rayuwanta, don kawai tana 'yar rawan solo ba karuwa ba shikenan suke so su lalata mata rayuwanta. Haka take ta faɗa a cikin sambatun nan nata, haka take ta zantukanta babu kan gado. Dukansu numfashi suka sauke kafin Sheikh Isran ya ce, "Ya isa haka doctor, wannan ma ya wadatar, je ka zuwa aikinka." Miƙewa doctor ya yi suka fice shi da Imran. Kujera ya samu ya zauna yana jiran dawowar doctor. Kusan minti 30 sai gashi ya dawo, ga allura da kuma drip. "Yallaɓai, a binciken cikin da muka yi an yi amfani ne da wata powder mai ƙarfin gaske wurin tada sha'awarta. Shi ne aka yi mata amfani da shi domin a samu nasara a kanta. To kuma ko da aka yi hakan ita kanta haka jininta yake da ƙarfi, shi yasa abin ya yi mata ƙarfi hakan tunda ba a samu yadda ake so ba. To kuma a halin yanzu wallahi babu magani ko allurar da za su raba ta da wannan condition ɗin cikin sauƙi. Sai an ɗauki watanni in dai ba namiji ya kwanta da ita ba. Mafi sauƙi a nan yallaɓai, a samu wani ya rage mata wannan ɗin." Bai ƙarasa abin da yake son faɗa ba yana zaro ido ganin wani mugun kallo da Sheikh Isran ya ɗaga yana mai. "Sorry sir, ayi haƙuri please." "It is okay, za ka iya tafiya." "Zan yi mata allura ne yallaɓai." "No, ba buƙatar hakan, ka je kawai," ya faɗa yana zaro wayarsa. Miƙewa doctor ɗin ya yi ya fice daga bedroom ɗin shi kuwa Sheikh ya shiga kiran layin ƙasar Jordan. Daga ɗagawa aka yi da sallama ciki, shi ma ya amsa sallamar cikin harshen Larabci ya gaida sa da mahaifin nasa. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Abi, zan yi aure yau," ya faɗa cikin harshen Larabci. Da mamaki Muhammad Taj ke kallon screen ɗin wayar kafin ya koma maidawa a cikin kunnen shi ya ce, "Isran, da gaske kake wannan zancen ko wasa?" "Da gaske nake Abi." "Ikon Allah, to kai da Falsat ke jira ka dawo ku yi aure shine za ka ce za ka yi aure yanzu? Tukunna ka san ba za ka aure ta ba, kai mata alƙawari." "Alƙawari kuma Abi? Ni ban san da zancen auren Falsat ba, balle na yi mata alƙawari." "Abi, a daina wannan zancen please, ka saurare ni please." "Ok, ina jin ka, wace ce za ka aura?" Ya kau da zancen domin ya san Sheikh Isran baya taɓa gaya masa abin da ke ƙarya domin yana da takatsantsan ga iyakokin Allah. "Ahlul Kitabi," Abi ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa.
A razane Muhammad ta ce miƙe tsaye yana faɗar, "Ahli kitabi kuma? Ahli kitabi fa kace Isa, kana da hankali kuwa?" Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai.